Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke magana, ci gaba da bayanai da tutorials akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. So ba tare da ɓata lokaci ba, ina son ƙara yi ma wannan abun buy sell kai 0.05, bari na mai sell. So now dalilin da ya sa na mai sell shine kamar yadda kuka sani, mun yi weekly analysis inda na faɗa muku lalle gold idan muka samu breakout na wato wannan zone ɗin da muka yi bayani, muka duba weekly analysis ɗinmu inda na ce muku idan muka samu breakout na wannan zone ɗin, which is yayi breaking. So na bi shi a sell, na samu kuɗi sosai da sosai wanda za ku gani gashi na 0.12 sai da ya bani 325 US dollars. But despite of that, akwai ƙananan faɗuwa da na yi, wanda wannan yanzu yanzu na ɗauki wannan faɗuwan. In ban ɗauki wannan faɗuwan ba, a price ɗin da na shige shi was around, I think a price ɗin da na siye shi was around 1731 to 1730, 1737. Wannan fita a 1733, wanda a halin yanzu yana 1736, yana gab da ya je 1737 ɗin nan da ya baro wato ɗazun. So now abin da ya sa na ƙara mai sell shine in general market with this fear shine we are in the long term sell momentum. So tun da yana kan sell ne, we should more focus on selling gold. Yawwa, ina fata an fahimta. Za mu focus akan selling na wato gold. So now na mai wannan sell ɗin kuma zan jira shi har zuwa gobe domin ina so ya zama long term trading ne nawa. All I believe is that abubuwan da ke faruwa na wato gold da sauransu yana kan sell ne. So now zan ci gaba da holding wato wannan kasuwa da ne mata sell a halin yanzu, mu ga me zai faru zuwa wannan. Sannan kuma a bayan nan na yi su AUD USD, I think za ku gan shi gashi nan, na fita da $13 ɗaya kuma na fita da 131 US dollar, which is very good. A ce kana trading waɗannan loss da kuke gani duk VIP group ɗina, ina ma VIP yake? Gashi nan, wannan free channel ɗina ne. Bari na kai ku zuwa cikin VIP ɗina ku duba ku gani yau da aka fara da me na fara. I think na fara da bawa VIP ɗina wato "Good morning trader, update is coming now." Jiya na tura muku bidiyo a email ɗinku, I hope kowa ya kalla. So duk wanda yake cikin VIP ɗina, all I'm doing is that ina tura bidiyoyi domin mutane su kalla akan yadda situation ɗin kasuwa take da kuma dalilin da yasa za mu rinka shiga kasuwa, sannan su koya, domin ina so ya zama na cewa kun iya trading ɗin daki daki, kun fahimci menene trading ɗin, ya za ku ringa shiga market kuna samun kuɗi kamar yadda muke shiga. Sai na ce masa "Sell XAU USD now." Kun ga inda na ce musu "Sell XAU USD now", inda nake musu magana akan wannan, wato inda ce kun ga wannan abun gama strong buy. So XAU USD focusing on sell now. Na ce musu za mu focusing on sell, let's keep it. But always remember, for those with 100, use 0.01. Idan ka using 0.01, I'm very sure right now you should be in profit right now. Da yardar Allah kana cikin profit in ka using 0.01, ba zai zama ma ka yi loss na asalin wato kuɗin ka ba, wato kana cikin profit. Shine in na shiga na ce "In good profit." Kun gani suna min feedback akan wani signal da na shiga, either it is bad or negative, za su samu feedback na wato alamar love ko kuma wannan good nan. Kun ga "In good profit guys, close now or sell between entry." Shi ne ce musu "Close sell XAU USD now", wato muna cikin profit. Na zo na ce musu buy, na ce musu "Apply good risk management 1736", wanda ya je mana taking hit profit. Shi ne ce musu "Sharp entry in good profit now, let's hold this trade." Kun gani inda ya shiga cikin profit tsubu tsubu, ina cikin $106 ɗayan account ɗina, $37 ɗayan kuma yana kan 62 $62. Ga ɗayan kuma da muka shiga ga inda yake, sannan kuma ga take profit ya yi hitting 1736. In kuka duba za ku ga da kyau. Bismillah. A 1736 na ba da take profit ɗina, wanda kuma a ƙarshe gashi ya zo ya mana taking hit profit. Dama wannan sell ɗin da na bayar, na bayar ne domin a ɗan samu da ɗan cefane haka, ɗan yi scalping a samu kuɗi, kuma an riga an samu kuɗin. Tun a sell na samu kuɗin da ya kai kusan how many dollars? I think na samu kuɗin da ya kai kusan $40 a sell ɗin nan shi karan kanshi akan 0.10. So wanda ya sa 0.01 ma at least yana da kusan $7 zuwa na wato $5 zuwa $4. So mutum ya manta 2,000 ce ko 3,000 ya same ta a lokaci ɗaya. So sannan kuma na zo na ba da wannan buy ɗin wanda shine The last buy ɗin da na bada, wanda kuma alhamdulillah gashi muna cikin profit. So that's the benefit of joining VIP. Ko da yaushe ina muku bayani, lalle lalle ku samu ku join VIP. Za mu ƙara kuɗin VIP ɗin zai koma $100 because of abin da zan rinka deliver ɗin shi na $100. No matter what, na sha faɗa muku cewa duk yadda kuɗi suke, mutum ya nemo su ya zo ya join ɗin VIP ɗin nan in dai kana so koyi trading ɗinka. Duk sannan kuma muna tura bidiyo mu ne a PDF a wato Google Drive. Muna tura mutane da ake shiga market da komai da komai da bayani akan forex. Ko da ma kai beginner ne, once ka yi joining, insha Allah da yardar Allah za ka ringa samun kuɗi a koda yaushe na wato wannan joining ɗin da kai. So kamar yadda kuke gani, na samu $446, which is very good amount of money. Kun ga sell ɗin da na mai yanzu ma har ya fara shiga cikin profit. In kuna so in duba muku, kun gani ɗayan sell ɗin da na mai, ga sell ɗin da na mai tun da safe, wato wancan pending order ne je da kamun shi akan sell, but no way. Wannan idan aka duro wannan, kun ga ai the same loss size na samu su, yana zuwa nan zai min clearing loss ɗin da nake ciki, wato na ainihin wato wannan da yardar Allah zai min clearing ɗin loss ɗin nan. Kun ga zan fita da zero risk free kenan, wato ban faɗi ba a cikin wato kasuwancin nan nawa. So yana zuwa nan wajajen, then I know what to do. Ko da ma nan ya zo, tunda a can ina da 0.05 a sama, ko da nan ya zo, ko da nan ya zo, bari na nuna muku shi, wato ko da nan ya zo, alhamdulillah za ku ga cewa na fita da profit. Ko da ɗan nan wajajen ya zo, za ku ga cewa na fita ne da profit, ba wai faɗuwa ba. So now let's keep it and see what will happen. Insha Allah za ku ga cewa na fita da profit, na yi zero risk free a wato wajen da ya zo ya zama min kamar $500. Na haɗa daily target ina, then I will go back and sleep. Then say tomorrow kuma, then we will see what market will tell us to do. Then sai mu execute market, whether sell ne ko buy, duk abin da ya zo mana duk za mu yi. Shi yasa nake faɗa muku cewa ko da yaushe akwai abubuwan da muke dubawa kafin mu yi trading gold ɗin nan. Muddin muka duba shi, to da yardar Allah za mu zo mu samu kuɗi. Shi yasa kuka ga yawanci idan na baku signal, ai ku kuna da wannan ɗina. Yawanci idan na baku signal, gashi nan kuna kallo, gashi nan lokacin da na bada sell ɗin, ai gashi nan na baku kuma ɗin free sell. Lokacin a yau ɗin gashi nan na bada shi, lokacin da ya shiga $12, lokacin da ya shiga $31, ga lokacin da ya zama $37, na ce alhamdulillah. So lokacin da ya zama $31, so a lokacin da ya zama 40 dai na ce alhamdulillah, take your profit. Kafin na gama muku wannan maganan, ni a can ya zama mun $40. Kawai ne closing ɗin shi, then na koma VIP ɗina, na je na ƙara ba su signal na wato trading da yardar Allah. Ina fata an fahimta. So insha Allah anan za mu dakata. Don nan nake cewa sai anjima on today na happy trading. Bye bye. Sai kun shigo cikin VIP domin mu ƙara samun abubuwa dangane da wannan trading ɗin. Bye bye. Bye bye.